Idan rowa ne, in rowa ne, Allah sai buga misali da wannan ashabul jannati. Malamin tafsiri suka ce mahaifinsu jajirtacce ne wajen ayyukan alkhairi da taimakon jama'a. Lokacin da ya rasu sai suka zauna suka yi mitin su killace dukiyarsu, kar su bar wani miskini ya kusanci inda dukiyarsu take. Ƙarshe a nan Allah ya ba da labarin yadda ya ɗaiɗaita rayuwarsu, ya ɗaiɗaita dukiyarsu. Idan mai kuɗi ne da ya kai ya kawo ya riƙa ya cika, Allah sai baka misalin ƙaruna. Idan mai mulki ne, mulkin rashin arziki, Allah sai ba da misalin Fir'auna. In mai mulki ne, mulki na arziki na imani, sai ba da labarin Annabi Suleiman. Ga su Zulƙarnaini. Idan ɗa ne kangararre, sai aka ba da misali da ɗan Annabi Nuhu. Idan mata ce kangararriya, sai aka ba da misali da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu alaihi salatu wasalam. Idan uba ne kangararre, sai aka ba da labarin baban Annabi Ibrahim. Duk abin da kake buƙata a rayuwa, Alƙur'ani ya zo maka da misali. To layi ake ɗauka. Idan kana sha'awar harkar fim yana burge ka, to kafin ka shiga harkar fim, in kana so kama kanka nasiha, ka koma ka kalli 'yan fim na shekara 30-40 baya, sai ka bi rekod ɗinsu zuwa yanzu, yaya abin ya kasance. Za ka ɗauki darasi mai kyau. Akwai wadda tunkan a haife ka yake fim, yake drama. Akwai wacce tunkan a haife ki take fim, take wannan drama ɗin. To kafin ki shiga tsundum, koma baya ki ɗauko tarihi tukunna. Wane da wane da wane da suke yi kaza, da wacce da wacce da wacce, yaya abin, me suka ci na riba kuma me suka samu na faɗuwa. Allah ya ce wannan izina ne. Shine Allah ce ku dinga kewayawa, ku dinga kewayawa.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi. Allah ya ce me yasa ba za su dan yawata a bayan ƙasa ba? Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce domin su samu hankali, zuciya da za su dinga hankaltan abubuwa. Domin idan ka kewayawa zaka ga tarihi iri iri. Sai ka je a ce ma wannan kabarin tsohon shugaban ƙasan ku ne. Jama'a mun fahimta? Wannan kabarin tsohon gwamnan ku ne. Wannan kabarin ministan kaza ne. Wancan kabarin mai kuɗin ƙasanku ne ko mai kuɗin garinku ne. Wancan kabar, Allah ya ce fatakuna lakum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha, ko ku samu kunnuwa da za ku ji ji irin na jin gari. Allah ya ce ku dinga bibiyan abubuwan. Eh, yes. In kai dan sanda ne kana karɓan cin hanci da rashawa, ka je ka zauna da tsoffin ma'aikatanku na 'yan sanda wanda suka yi ritaya, ka kalli rayuwarsu, ka ga wannan cin hancin me ya kulla musu. An karɓa da safe, an karɓa da rana, an karɓa da yamma. Yanzu ka je ka kalle shi, ka ga wannan abun da ya karɓan me ya amfane shi da shi. Idan soja ne, ka je ka kalla. Duk abin da rayuwa za ta zo da shi, sai da Allah ya ajiye maka abin misali, abin da za ka ɗauki izina da shi. Haka ne. To Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu. Allah ya sa ya amfane mu. To sai Allah ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce inna Allah alimu gaibi samawati wal ardi. Allah shine masanin ɓoyayyun abubuwa da suke cikin samai da ƙasai. Ma'ana Allah shine kaɗai masanin gaibu a samai da ƙasai, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya ma duniya ba wanda ya san gaibu cikin duk halittun da suke samai da ƙasai in ba Allah ba.
La ya'lamu man fis samawati wal ardi. Duk halittun da suke sammai, mala'iku, da dukkan halittun da suke ƙasa, Allah ya ce babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Shi kaɗai ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Jama'a mun fahimta? A wani gu yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darra.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya ma al'ummarka la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ya ce ka ce musu ba na iya mallaka ma kaina wani amfani duk kankantarsa, wala darra haka cutarwa, domin duka a hannun Allah suke. Ba ni da iko na samar ma kaina wani amfani nawa na cin gashin kaina ko cutarwa, illa masha Allah, sai abinda Allah ya ga dama in samu mai amfani, sai abinda Allah ya ga dama ya shafe ni in na cutarwa ne. Jama'a mun ji? Sai ya ce walau kuntu a'lamul gaiba, inda a ce na san gaibu. Allah ya ce ka gaya wa manzon Allah, Allah ya gaya wa manzon Allah ya ce ka gaya musu law kuntu a'lamul gaiba, inda na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da duk abinda zan yi sai in zaɓi wanda zan yi sa'a. Haka ne mana. Inda a je yaƙi, tunda ya san gaibu ai ya san waye zai yi nasara. In su da a yi galaba a kansu sai a fasa, wadda da su yi galaba sai su je. In za a yi kasuwa, in za a faɗi sai a fasa, in za a ci riba sai a yi. Qul law kuntu a'lamul ghaiba, ka ce musu inda na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita dacewa, da na yawaita riskan alkhairai, wa ma masaniya su, da kuma wani mummunan abu bai shafe ni ba. Mummunan abu zai shafe ka, ka sani da ka kai kanka ne? Ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Lokacin da Annabi Suleiman ya rasu, yana tsaye yana dogare a jikin sandarsa, Allah ya karɓi rayuwarsa. Jinnu suna aiki gadan-gadan. Annabi Suleiman ya rasu, ashe su ba su sani ba. Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-mauta.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut. Allah ya ce yayin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, shikenan kuma an gama. Eh, an gama, an gama. An yi gwamnati irin gwamnatin da har duniya ta tashi ba za a yi irinta ba.